أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne kamar da ku sani wanda a ciki muke kawo muku ayyuka da aka rawaito a cikin watanni guda uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan, wanda mukan yi ƙoƙarin kawo salloli da ake a cikin darare na wannan wata ɗin da abubuwa da suka shafi addu'o'i da falalolin waɗannan addu'o'i irin da salloli da mukan ambata. A yau insha Allah za mu yi ishara zuwa ga dare na 18 wanda aka ambaci cewa aka ruwaito, ya aka ruwaito sallar nasa, ya ake yin sa, kuma wani irin falala ne aka ambato. Insha Allah duka za mu gani a cikin shiri ɗin. A ruwaito cewa a dare na 18 ga watan Ramadan ana yin sallah ne raka'o'i guda huɗu. Sallah ne ko salloli ne raka'o'i guda huɗu. A kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai inna a'tainakal kautsar kafa 15. Salloli ne raka'o'i guda huɗu. A kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai inna a'tainakal kautsar kafa 15. Wannan shine yadda ake yin wannan sallah a dare na 18 ga watan Ramadan. An ruwaito cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin, dangane da abin da ya shafi falalansa, cewa lam yakhruj min ad-dunya hatta yubashiruhu al-malakul maut bi anna Allah ta'ala radin anhu wa ghayr gadban anhu. Allah maɗaukakin sarki, cewa an ruwaito cewa wanda ya yi wannan aikin, lam yakhruj min ad-dunya, ba zai fita daga duniya ba, hatta yubashiruhu malak, har sai mala'ika ya yi mashi bishara, malakul maut, mala'ikan mutuwa, har sai ya yi mashi bishara bi anna Allah ta'ala, cewa Allah maɗaukakin sarki anhu radin, ya yarda da shi, gairu gadban, kuma baya fushi da shi, ba shi a cikin waɗanda Allah yake fushi da su. Wannan shine abin da ya shafi falala da aka ambata a wannan dare na 18 ga watan Ramadan. Duk wanda ya wannan sallah, ana fatan Allah maɗaukakin sarki da ya zamto ya amshi addu'o'in shi da wannan sallah ɗin, ya zama ya bashi wannan abubuwa da muka ambata. Muna roƙon Allah ya sada mu da wannan abubuwa, ya sa ya zamo mun amfana da shi. Za mu tsallaka ɓangare na biyu na shiri ɗin, shine abin da ya shafi addu'a wanda ake karantawa a ita dare ɗin, ai a wannan rana ɗin na 18, wanda yake farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma nabbihni fihi li barakati asharihi wa nawwir fihi qalbi bi diya'i anwarihi wa khudh bi kulli a'dha'i ila ittiba'i atharihi binurika ya munawwiral qulubil arifin. Wannan addu'a ɗin, kamar yadda muka gani cewa mun nemi abubuwa muhimmai shi ma a cikinsa, wanda a koda yaushe a'imma ɗin alaihimussalam sukan yi ƙoƙarin koyar da mu cewa idan muka tashi to mu nemi manyan abubuwa wanda in muka same su to fa mun sami komi da komi. Abin da muka nema a ciki shine a gaba na farko shine faɗin mu cewa Allahumma nabbihni fihi libarakati asharihi. Wato muna roƙon Allah maɗaukakin sarki a cikin waɗannan kwanuka na Ramadan, Albarkan da yake cikin lokuta na sahur, akwai wasu albarka wanda farkawa mu ya farkar da mu daga a lokacin sahur. Akwai wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar, shi sa akwai wasu addu'o'i da ake a lokacin sahur da sauransu, waɗanda kowannen mutum ya koma ya karanta zai ga abubuwa da yawa na falaloli da aka ambata. To ɗaya daga cikin abin da muka roƙa ɗin daga Allah Maɗaukakin Sarki shine albarkan da yake cikin wannan wata ɗin da albarkan da yake cikin waɗannan lokuta ɗin, ya zamo ya sanya mu muna cikin waɗanda za su amfana da wannan albarka ɗin. Wato mu fahimci albarka ɗin da falaloli da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar a wannan lokaci ɗin, ya zamo mun amfana da shi. Kamar suna ce mana ne lokacin sahur lokaci ne wanda yake lokaci mai muhimmanci. To akwai wasu abubuwa da zai kamata mu yi waɗanda zai kusanta mu daga ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar a fakaice akwai wannan ishara ɗin. Sannan kuma mu roƙi Allah a daidai wannan lokaci ɗin, kuma mu amfana da wannan lokaci ɗin, kuma mu roƙi Allah a daidai wannan lokaci ɗin ya zamto a koda yaushe muna amfana da wannan ɗin saboda abu da yake ciki masu yawa. Sannan mun roƙi cewa Allah Maɗaukakin Sarki wa nawwir fihi qalbi bi diya'i anwarihi, cewa Allah Maɗaukakin Sarki zukatanmu ya haskaka su da wannan haske da yake a wannan lokuta ɗin na sahur, wannan haske da yake sauka a daidai wannan lokaci ɗin, falala da darajoji da duk abubuwan da ya tanada a daidai wannan lokaci ɗin, lokaci muhimmi. Kamar yadda muka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki yakan tanaji wasu lokuta su zama lokuta ne na musamman. Kamar a ranaku ma yakan zaɓi wasu ranakun, kamar ya zaɓi Juma'a da daren Alhamis. Idan muka duba watanni, waɗannan watanni uku da muke ciki watanni ne masu girma. Idan muka duba ranaku, muka duba awanni da duk waɗannan, yakan zaɓi wasu lokuta ya zama lokuta ne muhimmai. To ɗaya daga cikin abin da muka roƙa daga Allah shine wannan lokaci na sahur da ya zamo lokaci ne muhimmi a cikin rayuwa, kuma lokaci ne da ya tanadar da abubuwa masu yawa, to ya haskaka zukatanmu da hasken da suke a daidai wannan lokaci ɗin. Sannan wa khuz bi kulli a'dha'i ila ittiba'i atharihi. Sannan tasiri dukkanin waɗannan gaɓoɓi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, mun roƙe shi cewa ya sanya waɗannan gaɓoɓi su tasirantu kuma su yi ayyuka wanda zai zamo ayyuka ne irin wanda yake so, ayyuka waɗanda suke haske ne, ayyuka ne waɗanda za su kusanta mu zuwa gare shi. Kamar yadda muka ishara da cewa ɗaya daga cikin nau'i ko kuma nau'i mafi cika a cikin godiya shine nau'in godiyan da bawa ya yi da dukkanin abin da Allah ya bashi na ni'ima, ya zamo ya tafiyar da shi a wurin da Allah yake so. So muna roƙon cewa Allah ɗin ya sanya dukkanin gabanmu, wa khuz bi kulli a'dha'i ila ittiba'i atharihi, ya zamo dukkanin gaɓoɓinmu ya zamo cikin yin abin da zai kusanta mana zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda a dunkule idan muka warware su abubuwa ne wanda suke manya wanda muka roƙa daga Allah Maɗaukakin Sarki, inda muka karkace cewa binurika ya munawwaral qulub wal binurika ya munawwira qulubil arifin. Muka roƙe shi da cewa shine mai haskaka zukata na arifai, to da wannan haskakawan da yake, da wannan hasken da yake haskaka zukata na arifai, to ya biya mana waɗannan buƙatu ɗin, wanda mun sani cewa dukkanin buƙatun da muke nema a wurin Allah ma dama ba tare da taimakon shi ba, to ba za mu iya samu ɗin ba daga gare shi. So a koda yaushe ko da mun nemi wani abu, to kuma mu karkare shi da cewa idan fa bai ba mu ba fa to ba mai ba mu. A lokacin da ko da mutum ne ya zamo ya san cewa babu mai baka wannan abin idan bai baka ba, to kaga lokacin zai tawajjuhi sosai a wurin cewa ya baka. To kamar haka ne in muka nuna ma Allah cewa tare da saninsa cewa ya sani cewa babu mai ba mu fa sai shi, ba mu da wani mafita, ba mu da wani wanda zai ba mu sai shi, to wannan yana ƙara kusanta mu ga abin da muka roƙa ɗin zuwa ga Allah. Muna roƙon ya biya buƙatunmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya amsa addu'o'inmu da ayyukan duk da muke na ibadu a cikin waɗannan ranuka da waɗannan darare na watan Ramadan. Alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu dasa aya nan, ana nuna mana lokaci a mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا.